Kafin mu ci gaba, za mu yi amfani da wannan dama mu yi addu'a, domin idan mutum Allah ya jarabce shi da jagoranci, maimakon a yi masa bambaɗanci, kamata a taya shi da addu'a. Akwai babban malaminmu, shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na jihar Kano, Profeso Abdallah Sale Pakistan, wanda Allah ya jarabce shi aka ba shi shugabanci na Hajj Commission na ƙasa. Wannan jarabawa ce. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsallakar da shi da mutuncinsa a wannan kujera. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare shi da tsarewarsa. Allah ya ba shi ikon aikata daidai. Allah ya tsare shi daga zamiya. Allah ya sa ya yi lafiya ya gama lafiya. Allah ya ba shi ikon yin adalci. Allah ya taimake shi ya sa ya fi ƙarfin zuciyarsa. Allah muke roƙo ya sa ya fi ƙarfin sharri masu sharri. Allah ya tsare shi da tsarewarsa. Babu ko shakka a musulunci, idan Allah ya jarabci mutum da irin wannan, an fi son a yi masa addu'a akan a yi masa bambaɗanci. To muna roƙon Allah, malaminmu dama mai ƙoƙari ne kuma ya saba riƙe irin wannan mukami, kuma wannan karan shugaban ƙasa ya kyauta, babu ko shakka. Idan mutum ya yi alkhairi muna faɗa gwargwado abin da za mu iya, ya kyauta domin an aje ƙwarya a gurbinta. Muna kira kullum cewa Hajj Commission wuri ne na ilimin addini da ya kamata a sallama a ƙyale wa masana addini, saboda abin da yake buƙatar ilimi ba kaɗai karatun boko ba, yana buƙatar mutum ya san addini. Wannan abin da aka yi an kyauta. Shi kuma malam muna roƙon Allah ta'ala ya tsare shi da tsarewarsa. Allah ya tsare malam da tsarewarsa, ya ba sa ikon yin adalci. Allah ya sa ya yi lafiya ya gama lafiya. Da yawa mukan ba da misali a nan, babban malaminmu Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami, yadda ya samu minista na communication da abin nan digital economy, aka taso shi a gaba. Idan da yau a ce ya yi barna a gwamnati, da yanzu baya zaune lafiya. Profeso Isa Ali Pantami, inda ya yi barna yadda aka taso shi a gaba, da yanzu baya zaune lafiya. Amma ji kake tsit, na Bahaushe ya ce wai uwar gulma ta yi ciki, tsit kake ji, ko ba haka ba? Tsit. Allah kenan. Kuma ya yi abin da waɗanda suke takama da abin da suke takama ba su yi ba. Wannan ba wani abu ne face addu'a da 'yan uwa suke masa da fatan alkhairi. Kuma har gobe ba za mu daina yi masa addu'a ba, don bai ba mu kunya ba. Yau da cewa aka yayi abun kunya, to da hatta addinin mu sai ya tabu saboda rigar da yake sanye da ita. To amma Allah ya tsare shi gwargwado abin da ya bayyana gare mu, wala nuzakki ala Allahi ahadan. Don haka Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi abin da ya kamata a lokacinsa, kuma yanzu haka an sake bashi babban mukami nan Afirka. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare shi, ya sa ya yi lafiya ya gama lafiya. Allah ya sa ya yi lafiya ya ƙare lafiya. Duk wanda ya samu kansa cikin irin wannan yanayi, babu ko shakka idan muka zo gaba sai mu masa addu'a. Idan ana magana kan san zuciya, to mu magana kan adraru tiba'il huda, wato abubuwan da son zuciya yake kawo bawa na cutarwa. Na farko dai khusranul akhirah, duk mun ji wannan ko? Zai rasa lahira. Sharri na farko, duk wanda ya rungumi son rai to yana da wahala lahirarsa bata kubuce masa ba. Abu na biyu shine alhawa ya kudu ila dalal, son zuciya yana jan ka ne zuwa bata. Na uku, adamul intifa'i bil Qur'an. Idan mutum ya rungumi son zuciya baya amfana da alqur'ani da wa'azi. Sai muka ji na huɗu, son zuciya yufsidul qalba, yana lalata zuciya, wa yahulu bainahu wa bainas salama. Son zuciya na hana, wato son rai na hana zuciya zaman lafiya. A wayi gari mutum yana da komi, ko ana raya cewa yana da komi, amma dai a wayi gari kusan dai babu wani amfani da kake iya ainihin nunawa wanda ake samu ta dalilinsa. To muna roƙon Allah ya tsare mu da wannan. Yau za mu tashi akan na biyar. Na biyar, haka ne ko? Na biyar shine son zuciya sababun ne li zahabil aqli wal ilmi.
Idan mutum ya rungumi son zuciya, to iliminsa sai ya kubce, hankalinsa sai ya kubce masa. A wayi gari ba ilimi ba hankali. Gashi malami amma ya fita daga rigar ilimi. Mun gane matsalar? Gashi malami amma ya fita daga rigar ilimi. Ko ka ce gashi masanin wani ilimi amma siffofin jahilci suna bayyana a tattare da shi sakamakon son rai. Shi son rai yana jarrada mutum daga duk wani abin da ya lulluɓe shi na daraja. Domin ai kaga ilimi menene? Ilimi daraja ne. A lokacin da mutum ya rungumi son rai, sai a waye gari an cire girman ilimin ko kiman ilimin, an ƙyale shi a matsayin fanko. Qala al-mu'tasimu yawman, wata rana Mu'tasim yake cewa li Abi Ishaq al-Musili, yake cewa ya Aba Ishaqa, ya kai Abu Ishaq, idza nasara al-hawa dhahaba ar-ra'y. Idan son zuciya ta yi nasara akan bawa, duk wata kyakkyawan fahimta sai ta koru daga gare shi. Ana ganewa? Duk wani abu na alheri na fahimta, a ra'ayi a nan ba ra'ayi na san rai ba, a'a, fahimta mai kyau sai ta koru, ya zama ba ya da fahimta mai kyau saboda ya rungumi mai, ya rungumi son zuciya. Kana iya gane haka in ka kalli malaman bid'a. Misali, ka fara daga 'yan bid'an Shi'a. Yanzu in ba son zuciya ba, in ba son zuciya ba, me zai kai bawa sukan Abubakar? Eh? A ce a duniya kai babanka Allah ya zaɓa mai abokan ƙwarai, amma annabi Allah ya bashi da mutanen da ba na ƙwarai ba? Akwai hankali a nan? Annabi fa ake magana, ɗan gatan Allah. Jama'a muna ganewa? Mutum ya zo yana zagin Mu'awiya, yana cin mutuncin Mu'awiya. Nakan faɗa wa 'yan Shi'a, Mu'awiya ya fi ubanka. Ƙwarai kuwa. Shi fa Mu'awiya wahayi ake yi wa annabi, sai annabi ya ce uktub ya Mu'awiya. Kenan annabi ya amince wa Mu'awiya. Ko ba haka ba? Yawwa, kai kuma kila ko uwarka bata amince wa ubanka ba, zama dai take da shi bisa lalura. Shi ko annabi ya amince wa Mu'awiya, kuma tun da ake rubuta wahayin Allah, Allah ya bari ana rubutawa, ya nuna akwai amincin Allah kan Mu'awiya. Ko ba haka ba? Wannan ya kamata mutum ya san haka. Amma idan mutum son zuciya ya rufe shi, bai iya gane mai daidai. Yanzu a tambaye ka kai mai zagin Mu'awiya, a tambaye ka ce waye malamin ubanka? Shi dai Mu'awiya annabi ne malaminsa. Ko ba haka ba? In aka samu gazawa wajen ɗalibi za a tuhumiwa malami. To shi Mu'awiya annabi shine malaminsa. Kai ko da kai da naka uban musamman waye malamin ku ba, kuma ko akwai su dai ba su kai annabi ba. To tun a malami Mu'awiya fi ka malami. Muna ganewa? Mutum in ba son rai ba ya koma kan Aisha matar manzon Allah da cin mutunci. Kuna gane son rai? To tun yan bid'a kenan. Haka kuma in aka zo wajen yan ɗariƙu da sufaye, su ma da irin nasu son zuciya, ai ta fama. Shi yasa ke cewa idan son zuciya ya dabaibai bawa, duk wata kyakkyawar fahimta sai ta tafi, ya kasa gane abin da ya kamata ya gane. Ƙiri-ƙiri ga gaskiya sai ya juya mata baya. Ce to wannan daga cikin abin da ainihin son zuciya take yi. To kaji, sannan in ka dawo ɓangaren shugabanni, za ka ga mutum yana da digiri 3 amma bai da hankali. Ku lura ku gani. Eh? Kai ne ka kwashe naira biliyan 10 ko 20 ko 30, sai ka kai ƙasar da yadda ka ba su kuɗin nan sun san kuɗin sata ne, ba su taɓa ɗauko kuɗin nan su baka haka dunkule. Kun fahimce ni? Ba su baka, sai dai a hankali su ɗan riƙa baka na abinci. Ka gina wasu da kuɗin ƙasar ku, kai baka amfana ba, mutanen ƙasar ka ba su amfana ba. Haka fa ake tafiya. Za ka ga mutum digiri 3 gare shi amma baya da tunani, ko gidan gona bai taimaki al'ummarsa da shi ba. Muna da su da yawa sun riƙe manyan mukamai, suna nan da yawa, amma ba su yi wa al'ummar su amfani ba. Wani a ce ma ya yi mukami kaza har ya gama bai taɓa kai kowa ba, bai taɓa taimakon kowa ba, bai taɓa nuna ma wani hanya ba.
Bai taɓa yi ma wani abin da ya dace ba. Saboda idan aka samu son rai, fahimta mai kyau kubcewa bawa take. Idan ka kalli shugabannin Najeriya, za ka tambayi kanka, wai ba su taɓa fita ƙasan nan ba sun gani? Ko ba haka ba? Ba su taɓa fita a ƙasan nan ba sun gani? Ka tafi wata ƙasa, ka hau jirgin sama mai tafiya kilomita 300 cikin awa ɗaya ko ƙasa da awa ɗaya, ka hau ka gani. Kai kuma baka da niyyar ko da ɗan tuƙa-tuƙa a ƙasar ku ba kai ba. Ka hau titi ba rami, ka hau jirgi mai kyau, ka je hotel mai kyau, ka je wurin taro mai kyau, amma saboda ba basira ya riga ya hau dokin son zuciya, ba abin da zai iya yi har ya sauka, ba zai iya kawo wani abin da zai amfani jama'arsa ba. Wani ma ya ga dama ya raba muku wilbaro. Ana ganewa? Wani ma ya raba jakuna, ya ce mutanen ƙauye jaki suke buƙata. Ya za a ba za a ba su injin ba? Waɗanda kake gani suna noma da kayan noma na zamani a ƙasashen su ai ƙauyawa ne. Na yi sharing wani bidiyo da ƙila wasu sun gani a shafi. Ya bani mamaki, shugaban ƙasar Koriya, North Korea, da shi aka tafi gona ana binciken yadda za a yi, me za a noma, wato magana harka dai ta yadda za su riƙe kansu. Ruwa ya kawo mishi cinya, yana nema kai kugunsa, yana cikin ruwa tsamo tsamo, shugaban ƙasa ana riƙe masa hannu. Wannan dai dan tutukeken da kake gani mai amfani ne, ka gani? Don haka shi wannan bawan Allah abin da yake ce ma Abu Ishaq Al-Musili, ya ce mishi: ya Aba Ishaq, idza nasara al-hawa, idan son zuciya ta samu nasara, son rai ya samu nasara, to zahabar ra'ayi, kyakkyawar fahimta sai ya tafi. Sai ku kuna zaune ku ta mamakin me yasa shugabannin nan ba su iya yin komi. Babu wanda zai iya yin abin kirki a gidansa, ba wanda zai iya yin abin kirki a ko ina, ko a ofis ko a kasuwa, matuƙar ya gino akan son zuciya. Duk abin kirki, wato Allah ba zai taɓa ba bawa basira ya aikata abin kirki ba in dai zuciyar ba kyau. Muna gane wannan? Kenan farko ka gyara me? Ka gyara zuciyarka, ka tabbatar zuciyar ta yi kyau, ba ka ainihin kan son zuciya. Wannan tabbas dole ne ya zamanto shugabanni sun lura da wannan, alalibo hanyoyi. Ibnul Qayyim yake cewa: sami'tu rajulan yaqulu li shaykhina Ibn Taymiyyah. Naji wani mutum yana cewa malamin mu Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ji kansu da rahama, ya ce: idza kana ar-rajulu fi naqd darahim, idan wani ya ha'inci wurin canjin kuɗi ko wajen saye da sayarwa, salabahu Allahu ma'rifatan naqadi aw nasiyahu, Allah ta'ala zai ƙwace masa sanin hada-hada na dukiya ko ya manta duk abin da ya kama, sai ya ga ya rasa ya za a yi, sai Allah ya ƙwace mai, domin ai ilimi ne. Ina wancan magana, kula min ita, wanda wani ɗalibi yake cewa: shakautu ila waki'in su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li asin. Yace na tambayi Waki'u ko na kai kuka wurin Waki'u su a hifzi, cewa ina da mummunan hadda. Ana ganewa? Na kai mishi kuka cewa hadda ta fara ban wannan fa mai haddace dubun dubata hadisai ne, yaga abin ya dan ja baya, sai kokawa malaminsa. Sai malamin yake cewa, wato ba akhbarani bi anna al-ilma nurun, ya ce to ka rage saban Allah, ilimi haske ne, hasken Allah kuma Allah bai ba mai sabo. Wa nurullahi la yuhda li asin, hasken Allah, Allah bai ba mai sabo. Kinan daga cikin dalilan da suke tabbatar da ilimi a zuciyar bawa akwai tsoron Allah. Eh, akwai tsoron me? Tsoron Allah. Ittaqullaha wa yu'allimukumullahu. Ku ji tsoron Allah, Allah zai buɗa muku zuciya ku san abin da ba ku sani ba. Nan ilimi da aka ce wa yu'allimukumullahu bai takaita ilimin addini ba, hatta ilimin zamani. Waɗanda kake gani ƙasashen arna, duk da ba su san tsoron Allah ba, amma sun tsare wasu abubuwan da suke da musulmi ya tsare su, to da za a ce alhamdulillahi. An gane ai, na waƙan wancan marigayi ya ce ba su da addini irin namu, amma sun tsare dokokin wa? Dokokin Ubangiji. Menene dokokin Ubangijin da suka tsare? Shine amana, ko ba haka ba? Gaskiya, huluwul himma da wasu abubuwan da ya kamata su yi duk sun tsare, sai ƙasarsu ta zauna mai Lafiya. Mu kuma ta zauna lafiya ba. Saboda me? Saboda san rai. Kowa in ya zo so yake halin burgu. Haka ake. Allah ya gyara zuciyarmu. Su wannan gaba ta wato tana taɓa ni sosai duk lokacin da na biyo kan irin wannan, sai in kalli yadda ake ciki. Sai yake cewa faƙala shekhu, sai dattijon malami yake cewa shi Ibn Taymiyya, haka zaman khana Allah ta'ala wa rasulahu fi masail ilmi. Haka nan duk wanda ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah ɓangaren ilimi, sai Allah ya hana mashi sanin fiqhun ilimin, ya kasa gane komi. Wani dai ka san baka iya cabe da ilimi, ban so in kama sunan kowa. Akwai malaman da kai baka isa ka ce ba su da ilimi ba, amma kai ka san cewa mutane ne marasa tsoron Allah. Muna gane matsala? Kai kan ka san ba su da tsoron Allah, saboda sun yi amfani da ilimin su ne ma wurin ba wa musulunci matsala da batar da al'umma. Amma suna da karatu, ba za ka ce ba su da ilimi ba. Kowane funun daban-daban na ilimi, saboda sun ha'inci Allah, sun ha'inci manzon Allah, sun ƙi su bari a fahimci addini a yadda yake. Sheikh Abubakar Ahmad Gumi, Allah ya gafarta masa, ba tarin ilimi ya fi malaman lokacinsa ba, ba haka abin yake ba. A'a, mutum ne wanda in ka raɓe shi za ka same da tsoron Allah. Duk da muna ƙananan yara 'yan haka matasa, muna zuwa gidan malam, wato malam ko haɗa ido kai da shi sai ka ji kwarjini. Shaggumi, haɗa ido idan kai da shaggumi sai ka ji kwarjini. Mutum da Allah ya ba shi kwarjini, mutane da yawa kiyayarsa suke, masu mulki, masu ilimi, almajirai, 'yan uwansa masu karantarwa, kiyayen malam ake yi. So da mutum ne da Allah ya ba shi kwarjini saboda yanda yake da tsoron Allah, tsantseni akan duniya, wannan Allah ya taimake shi. Sannan tsantseni akan ma mutuncin wani, a'a, shi ko an zagaye bai ramawa. Kuma yau a ce maka ka nemo ƙasar ɗaya da shaggumi ya magana misali kan Sheikh Dahiru Bauchi, za ka samu? Ka nemo shi, ni ma na baku wannan aiki. Amma shi wancan ga sunan facaca, gumi kaza kaza, gumi, shi kuma ba ɗaya ya ja bakin shemi, ya mutu ya zauna lafiya. Ko ba haka ba? Ba dai ka iya nunawa inda ya ce a yana shi dai karatu ga yadda yake, wanda ya ce muku wali ne kaza, bai ce wani, a wanda ya ce wali ne kaza, shikenan ya tsaya nan wurin. Kuma ka je ga yadda yake rayuwa. Duniya dai wannan ba ta da kima ko daraja wajen shaggumi. Tsoron Allahnsa ya taimaka iliminsa ya albarka. Wannan abin da ya yi na fassara Qur'ani, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ka duba yadda Allah ya sa mashi albarka. Fassara da ya ta Hausa har yanzu dai ba a samu fassara da tafi ta fa'ida ba. A Afirka ka je ƙasashe ga yadda ake aiki da wannan tarjama ta shaggumi. Wannan ba albarka ba ne? Idan mutum ya tsaya ya ji tsoron Allah, wannan shine abin da zai samu tun a duniya, kuma a lahira ana kyauta masa zato. Idan kuma mutum ya yi ha'inci, sai Allah ta'ala ya birne iliminsa, ya binne darajarsa, a waye gari ya zube ƙasa, wanda karatu zai kai nan gaba kaɗan zamu ji. So da haka yake cewa idan mutum yayi wato yayi khiyana kenan. Famanitta ba a hawahu, duk wanda ya bi son zuciyarsa, ya bi son ransa, haka ne ko? Fiha, a cikin ainihin mas'alolin ilimi, fa inna Allah yaslubuhu al-aqla wal ilma, Allah sai ya janye mishi hankali, sai ya janye iliminsa, sai ya zama bai da hankali kuma bai da ilimi. Nan me ake nufi? Ba wai Allah zai ƙwace ilimin shi ba ne ya dawo bai iya karantawa ba, a'a, zai da ya dawo ga ilimin amma ba shi da darajar ilimi. Da yayi abubuwa ya ce da Allah ku rabu da shi, ko ba haka ba, ku rabu da shi. Mutane da kansu sun gano cewa wannan mutum to ga shi ga yadda yake. So cin amana ko ka ce ha'inci abu ne wanda yake da haɗarin gaske. Babu ko shakka ha'inci a ilimi shine mafi munin ha'inci, musamman ilimi na addini. Aikin malamai ne su bayyana wa mutane gaskiya, kada su ɓoye. Duk inda ake buƙata a faɗi gaskiya, yana daga cikin wajibin malamai su fito su faɗa mutane abin da yake gaskiya, su fito su faɗa mutane abin da yake addini. Kamar yadda Uthaymin, Allah ya ji kansa, yana cewa malamai sun kasu gida uku. Ya ce akwai abin nan ulama'u milla, akwai ulama'u daula, Akwai ulama umma, in zan iya tunawa. Ulama umilla su ne malamai waɗanda suke karantar da kai hanyar Annabi Muhammad. Ita suka sa gaba kuma ita suke koyar da kai. Su kuma ulama daula su ne mai gwamnati ke so a faɗa, sai su faɗa abin da zai daɗaɗa wa gwamnati, ko da ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah. Ana ganewa? Su ne ulama daula. Sana yin haka ne don a shiga cikin daula a ji daɗi. Sai kuma ulama wa umma, malaman da suke so su faɗa wa mutane abin da za su ji daɗi su yaba masu. Ana ganewa ai? Me mutane ke son ji? Malami so ake saba wa mutane ya faɗi addini. Zan ba misali. Sheikh Abdullahi Balalau, lokacin da ake zafin zanga-zangan nan, ya yi huɗuba, yake cewa a cikin wannan huɗuba ya ambaci wannan zanga-zanga ba alkhairi ba ce kuma ba mafita ba ce. Mafita shine a dawo a gyara hali, a yi ta addu'a. Wannan magana, idan kai ma'abocin bin comment ne, mutane sun yi munanan maganganu a kai. Amma abin da ya faɗa ba a daɗe ba sai gashi an koma mashi dole. An gano dai la malja'a wa la manja min Allah illa ilayhi. Hakan dai aka yi. Kaga a lokacin da son bin mutane Sheikh Abdullahi Balalau zai yi, sai ya faɗa abin da mutane suke so, ya ce ku yi zanga-zangan ku yi, sai bai faɗa haka ba. Sai ya faɗa addini, ya faɗa abin da yake addini, kuma ya nuna wa mutane abin da yake daidai. Da wanda suka ji da wanda ba su ji ba dai an dawo wa daidai ɗin dole. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi magana kan kiripto ko kwanan nan, cewa kiripto haramun ne. Ya magana kan sharrin kiripto da kuma gararinsa. Waɗanda ba su da mutunci ba tarbiyya suna nan suna zaginsa. Kaga shi ba zai biye musu bai fatawa da ta yi daidai da san ransu. Idan ya haka ya shiga ulama wa umma, malamai masu daɗawa al'umma. A'a, za ka faɗa abin da yake daidai ne, ko mutane suna so ko ba su so, kai me ka faɗa? Ka tsaya ka faɗa addini ka zauna lafiya. To haka suna nan da yawa. Ka je ka bibina maka misali ne da guda biyu malamai don ka gane me ake magana. Wannan magana ta Usaimin da yake magana cewa ulama umilla da kuma ulama daula da kuma ulama umma, kowane yana tafiya a zamanin mu kuma muna gani. Don haka wannan abin da ya shafi ilimi a kiyaye. Abin da zan rufe da shi, domin muna tare da babban malaminmu, shi na so ya karatu gaba ɗaya. Ku lura, ha'inci, wannan ha'inci da muke gani bala'i ne. Ana ganewa? A yau babu da abin da ya dame mu kuma ya janyo mana shugabanni munana irin matsala ha'inci. Wato abin da nake so in faɗa shine mu ɗin ba na ƙwarai ba ne, bare mu cancanci wani abin ƙwarai. Ko mana misali, mutum nawa ne a kasuwancinsa baya ha'inci? Waye in zai sai da kaya sai ya faɗa aibunsa? Misali, wannan yadin yana zuba, za ka saya haka? In an je wankewa yana zuba. Ɗan kasuwa nawa ne baya wannan ha'incin? Ya ce wannan yadi yana zuba, ko kuma wannan yadi yana koɗau. Eh? Sai dai in ka siya ka yi me? Ka gani. Wannan ha'inci ne, domin ikhfa'u aibi sila'a ne, ɓoye aibin abin sayarwa ne. Ana ganewa? Da dai sauran ha'inci da ba zan iya lissafo su ba, wanda 'yan kasuwa ne da yawan kunan haka kuke yi. Mu koma wajen masu sana'a hannu. Ko kwanan nan wani an ce zai kawo estimate za a yi gyaran wuta. Ya kawo estimate na naira 260,000, abinda za a siyo kaya banda kuɗin da za a biya shi, naira 260,000. Sai aka ce ato a gwada wani shi ma a ji nashi ɓangare, irin kayan da wancan ya faɗa su ma irin wannan ya faɗa, amma wanda ya zo na biyu ɗin nan sai ya samo kayan gaba ɗaya a naira 50,000. Naira 50,000, kuma kayan su ne a naira 50,000, wancan kuma ya ce 250,000. Wallahi a yau a cikin bakanike 10 yana da wahala ka samu ɗaya na gari.
Duk wanda ka je wajen shi zai ɓalla wani abu naka mai kyau ya saka maka mara kyau, kuma ya karɓi kuɗi a hannunka, kuma ka biya shi kuɗin gyara. Ba haka suke yi ba? Ba amana. Wane ka canja min baƙin mai, ce komi da komi ga mota ta nan, canja min baƙin mai. Sai ka zo ka tadda ba canja baƙin man ba, kuma an karɓi kuɗin komi da komi, an ce an sai filta, an ce an sai kaza, an ce an sai kaza. Ba haka suke yi ba? Canja min abu kaza. Ha'inci da ke cikin kanikawa masu sana'ar bakaniki, Allah kaɗai san ha'incin da ke cikinsu. Yanzu fa mutum za ka kira yana maka filasta mesin, musulmi mai sallah, sai a riƙa ɗibar siminti a mashin ana tafiya da shi. Siminti banda a wajen aikin za a yi a maja, kuma za a karɓi kuɗin da ba shi ne ba. Idan an ce a yi wuni naira 2,000 ko 3,000 a wuni, zai iya ɗora bulo 100, da wuya ya ɗora 50, tun da ko ya ɗora ko bai ɗora ba haka za ka biya shi. Idan kuma ka ce a yi counting, sai ya wuce wani wurin bai cokin ba. Tun da aka ce ɗora bulo ɗaya naira 50 misali, ya kamata sai an ɗora shi tsaf, an tabbatar komi ya yi. Shi ya sa manzon mu Annabi Muhammad ya ce Allah yana son idza amila ahadukum amalan, idan ɗayan ku zai yi wani aiki, an yutqinahu, yayi me? Ya kyautata shi. Sai ya ɗan yi cokin nan, ya cokin nan, sai ya wuce dan ya samu ya ɗora guda 100 kaza. Ba haka suke yi ba? Ɓangaren yan mesin, ina so ka ga abin inna kullum fiha. Mu akwai wanda ya suna a wurinmu, suna ya yi, in dai an kai mai faci ɗaya sai ya zama kusan faci biyar, kuma sai ya ce maka bakin kaza ya lalace, har ma aka gane shi aka daina zuwa. Sai a huhuje maka taya a ce ai faci kaza ne. Ina za mu je? Idan aka zo mai gyaran talabishin, ɗan abin da ya lalace bai wuce 500 ba, sai ce kai wannan TV ya kira ruwa, abin nan da ya lalace ana saida shi ne 25,000, naira 500 ko 1,000 za ta gyara tibin. Sai ya ce maka abin da za a gyara shi, to za a gyara shi naira 25,000 kuɗin kaya, ni kuma dai ko ba kwamitin da gida ne. Kai wani ma in ya dube ka kai ne limamin su, sai ce to malam tun da kai ne kawo kaza. Abin 2,000 ya ce malam to tun da kai malam ne, malamin mu ne kai, kawo 5,000. Ba abin dariya ba ne. Wato cuta ya ƙware, har ma liman zai cuta. Kila ma liman ishe baban shi sallah, amma sai ce malam tun da kai ne, ai ku malamanmu ne, kawo 5,000, ku malamanmu ne, dole mu kyautata muku. Eh, ya nuna ya tausaya maka, duk duniya ba bai tausayi kamar sa. Alhali ƙarya yake. Wallahi jama'a, in aka zo ana magana kan ha'inci, zaka rasa wanda zaka yi magana kai. Ba nan nake gaya muku ba, mutum an sa shi gidan wani fa ya zauna uncompleted abin nan building, ya bashi ya ce da Allah yana so rufa mai asiri ya zauna da iyalinsa. Ya ce zo ka zauna. Ana aiki ana aiki, sai ke cewa in aka zo ɓangaren plumber, ni sana'a na ne plumber. Sai ga bari kada ya tsallake wanda ke zaune a gidan, sai ya bashi aikin. A irin kara irin ta Bahaushe, yanda ya baka ka zauna gidan shi kyauta, sai ka ce siyo kayan aiki ni kuma in saka maka. Ka kai ma ka samu hanyar da za ka yi mai da maida mashi da alheri. Domin Annabi ya ce man sana ilaikum ma'rufan, wanda ya kyauta muku, Annabi ce fakafi uhu, ku yi ƙoƙarin rama masa ko ku maida masa, in ba ku samu hanya ba fa da ulahu. Ba ka Annabi ya faɗa ba? To kai ba mabiyin Annabi ba ne? To amma da aka zo tun a wurin ciniki, aikin da bai wuce Aisha 20,000 ba, da kyar aka shirya da shi a 60,000. Sannan a kayan da ya rubuto za a saya, aka tafi da shi, aka ta sake shi, aka je kasuwa, aka samu ragin kusan 90,000. Ragi kawai dai kuɗin da ya rara taimaka ne aka ba shi gidan zama. Kun gane matsalar jama'a? Idan wanda aka taimaka ka ba gidan zama haka yi, ina ga wanda aka ɗauko daga wani wuri? Eh, plumber cuta, bakanike cuta, electrician ha'inci. Kai ha'inci ya koma yanzu kamar mahalal ne. To da haka wannan ha'incin sai mun kiyaye. Wani lokaci za mu yi magana kan wannan matsalar. In dai ba mu daina ba, shugaban ƙasan gaba sai ya fi wannan bala'i. Wallahi wallahi, in dai ba mu daina ba, gwamnonin gaba sai sun fi nan bala'i. Ba su ne matsala ba, mu ma juzu minal mushkila, mu ma matsala ce, mu ma matsala ce, damuwa ce. Ko mu yi ƙoƙari mu gyara, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu.
Mu san kuma inda muke, musamman masu sana'ar hannu. Kowa ba magana masu ofishoshin gwamnati ake ba. Allah ya gyara zuciyarmu. To saboda yanayi, muna da malaminmu, duk da bai samu ya huta ba, Sheikh Nura As-Salafi, wanda shine shugaban ƙungiya ta Al-Mu'ashara Az-Zawjiyya, ƙungiyar sulhin aure da jihar Katsina gaba ɗaya, shine shugabanta na ƙasa, kuma shine mataimakin shugaban majalisar malamai a nan Katsina Central ake cewa ko da Katsina abin nan cikin gari, ƙaramar hukumar Katsina kenan ko. To ɗaya daga cikin manyan malamai, duk mai bin kafafen sadarwa na zamani zai ƙoƙarin da malam ake yi ba dare ba rana, kuma shine mai masaukin bakinmu duk lokacin da muka je jihar Katsina har mu gama kwanakin da za mu yi, to shi ke ɗawainiya da mu ba dare ba rana. Ayyukan addini kuma an taso a ciki, kuma akai ake, kuma alhamdulillah har yanzu ana nan ana yi. Kuma na san in ya zo zai gabatar da shi dattijo babanmu, shi ma da shi aka yi wannan tafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa albarka cikin rayuwa. Zan ba malam wuri ya dawo nan tsakiya mu amfana da abin da malam yake tare da shi, na duk da ba abin da ya zo da shi ba kenan, amma da yake su malamai duk sanda aka haɗu da su sai an samu fawaid. To muna roƙon Allah ta'ala ya wa malam jagora. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Ma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna yi ma Allah ta'ala godiya da ya tara mu cikin wannan masallaci na Masjidu Nurul Islam ko a nan cikin garin Abuja a ƙasarmu ta Najeriya, domin sada zumunci da kuma halarta wannan majalisi na babban malaminmu a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna. Allah ta'ala ya tsare mana shi kuma ya ƙara masa kariya daga dukkan sharri baki ɗaya, ya biya mai dukkan bukatunsa na alkhairi. Kamar yadda malam ya ce, idan sun je garin Katsina ni ne mai masaukin bakinsu, to ni ma haka idan na shigo garin Abuja shi ne mai masaukin baƙina, da ni kaina baki ɗaya, da baƙin nawo, da ni kaina baƙon, to shi ne masaukina, shi ne ci, shi ne sha, shi ne komi da komi har sai na ban nan garin. Ina godiya ƙwarai da gaske da wannan karamci da kuma wannan 'yan uwantaka ta addinin musulunci. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. To ba wani dogon karatu zan yi ba, kamar yadda malam ya ce, a ni ma zan ɗan ɗora ne kaɗan akan abin da malam ya tunatar da mu yanzu na abin da ya shafi al'amarin bin son zuciya. Kamar yadda wannan littafi ina bibiyan malam a dukkan darasan da ake yi daga gida na wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wanda babu ko shakka al'amurra na gyaran zuciya shine babban al'amarin da muke buƙata a yanzu. Idan zuciya ta gyaru to komi ma mai sauƙi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna fil jasadi mudghatan, a cikin jiki akwai wata ƙofa, akwai wata gaba, idza salahat salahal jasadu kulluhu, idan ta nagartu ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu, idan ko ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ala, ku saurara, wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Daka wannan zuciya ita ce gaba mafi daraja cikin jikin ɗan adam. Duk wani abin da ɗan adam zai aikata mai kyawu ko mara kyawu, daga tasirin wannan gaba ne ta zuciya. In ta yi kyau komi zai yi kyawu, in ba ta yi kyau ba kuma za a ga aiki bai yi kyau ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato attaqawa hahuna, tsoron Allah yana a zuciya. In dai zuciyar ta yi kyau za a ga aiki ya yi kyau, in ko aiki bai yi kyau ba to yana fassara cewa zuciyar ba ta da kyau.
Malamai sun ce abinda ake ce ma bin son zuciya, wato ittiba'ul hawa, shine mailanun nafsi ila ma tastalidhuhu min ash-shahawati wash-shubuhat min ghairi da'iyati shar'i. Abinda ake ce ma bin son zuciya shine karkatar rai zuwa ga abinda take so na jin daɗi ko na sha'awa ko kuma na shubuha, ba tare da wata buƙata ba ko ba tare da wani dalili daga cikin shari'a ba. Wato mutum kawai ya biye ma abin da ransa ke so, ya biye ma abin da zuciyarsa ke so, ko na sha'awa ne ko na shubuha ne, don jin daɗin ransa ba tare da shari'a ta jawo a yi wannan abin ba. To wannan abin shi ake ce ma bin son zuciya. Wannan bin son zuciya, kamar yadda malam ya ce, yana cikin manya-manyan cututtukan zuciya. Alƙur'ani mai girma a wurare daban-daban ya tsoratar da mu, ya ƙyamatar da mu akan bin son zuciya. Allah ta'ala ya yi kira zuwa ga Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, ya ce: ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq, sai ya ce wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Ya kai Dawudu, haƙiƙa mun sanya ka halifa a doron ƙasa, ka zama shugaba, jagora ga al'umma, ka yi hukunci da gaskiya da adalci, amma kakka bi son zuciya. In kana bin son zuciya zai batar da kai daga hanyar Allah. Wannan ya nuna duk wanda Allah ya ba jagoranci ko shugabanci dole ne ya tsaya ya yi adalci, ya yi gaskiya, ya bar son zuciya. Idan har mutum zai yi adalci, zai yi gaskiya, to bai bi son zuciya ba. Duk mutumin da zai bi son zuciya to bai yi gaskiya ba, bai yi adalci ba, domin kishiyar juna ne. Da haka mutum ya gaskiya da adalci, in ya ƙi yin gaskiya da adalci ya bi son zuciya, sannan son zuciya kuma zai halakar da bawa. Da haka Allah ya hana mu, shi sa Allah ta'ala ya ce hatta a wurin hukunci, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar ku sake wani abin da ke tsakaninku da mutane na gaba ko wata ƙiyayya ya fisge ku, ku ƙiwa mutane adalci don wata azazza. Allah ya ce a'a, i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusa gaban doka Allah, ga tsoron Allah. Da haka mai bin son zuciya bai ji tsoron Allah ba. Duk mai jin tsoron Allah ba zai yi son zuciya ba. Kuma mai bin son zuciya shine zai biye ma son zuciyarsa don bambancin kaza, don bambancin ra'ayi, don saboda kaza, sai ya ƙi faɗin gaskiya, ya yi kushe, ya faɗi kaza, ya yi ƙeta, ya yi baƙin ciki, ya yi hassada, ya yi abin da ba daidai ba don wata azazza. Amma wanda ke da adalci bai bin son zuciya, ko kan maƙiyinsa gaskiya ta zo zai faɗi gaskiya, ko kan maƙiyinsa yabo ya zo zai yi yabo. To wannan shine abin da ake buƙata, mutum ya zamo mai gaskiya, mai adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu babban misali na ƙin bin son zuciya, ko da wanda kuke gaba da adawa. Mafi adawa da abokin ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shaiɗan. Amma idan gaskiya ta zo da adalci, annaba na yi ma shaiɗan gaskiya, ya mashi adalci, ba zai kauce ba don saboda shi maƙiyinsa ne. Ya zo cikin Bukhari, hadisin Abu Huraira, Allah ƙara mashi yarda, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya Abu Huraira ya zama mai tattara zakkar fidda kai, ma'ana a ƙarshen azumi. Abin da ya faru ya faru, Abu Huraira yana tattara zakkar nan ta fidda kai, zakkar kono, sai ya ga wannan zakka tana raguwa, ana sace ta. Sai ya ce bari zai zanna ya gadi, Sai ya kama ɓarawon wannan zakka mai ɗiba wannan hatsi. Kawai sai ya ga wata dabba ta rikida ta shiga cikin wannan rumbu, kawai ta fito da wannan kaya. Mutum ne kawai ya rikida ya shiga ya hito kamar aljani kenan. Shi bai san aljani ba ne. Ya damƙe wannan ɓarawo ya ce, kai ne ke ɗiban zakar fidda kai? La'arfa annaka ila rasulillah, sai na kai ka wurin manzan Allah. Ya ce ya tuba, ga iyali ga yunwa, ya taimaka mai, bai ƙarawa. Abu Huraira ya ƙyale shi. Yana dawowa manzan Allah ya ce, ya kai da ɓarawanka na jiya? Sai ce, ya manzan Allah, ya koka man da talauci da iyali da matsalar rayuwa, ya yi alƙawalin ba zai ƙara dawowa ba, sai na ƙyale shi. Sai manzan Allah ya ce, wallahi sai ya dawo. Sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, to tun da annabi ne ya ce sai ya dawo, na tabbata sai ya dawo. Na ƙara gadi, ya ƙara dawowa, na kama shi. Muka yi kamar jiya, aka yi kamar jiya bayan na ba annabi labari. Na ƙara gadi, ya ƙara dawowa, na ƙara kama shi. Na ce, kayi na uku, yau sai ka je gaban manzon Allah sallama. Sai ce, ka yi haƙuri, ka rufa man asiri, zan gaya ma wata aya, idan ka karanta ta da safe har zuwa marece, shedan ba zai kusance ka ba. In ka yi ta da marece har zuwa asuba, shedan ba zai kusance ka ba, Allah zai baka kariya. Abu Huraira ya ce wata aya ce? Sai ya ce ayatul kursi. Shi kenan Abu Huraira ya sake shi. Da ya dawo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce, wai ka san da wa kuke ta wannan kai da kawo? Sai ya ce a'a. Sai ya ce shedan ne. Wannan kuma abin da ya gaya ma cewa ayatul kursi tana yin tsari da izinin Allah, tana tsari tun daga asuba har marece, in an karanta da marece har asuba, sai manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub, gaskiya ya faɗa amma shi makaryaci ne. Amma annabi ya mai adalci, ya ce gaskiya ya faɗa, duk da ba su shiri da manzon Allah. Jama'a, dan Allah mu yi kanmu jarabawa, mu yi kanmu tambaya, haka muke a yau galibi? Idan ba mu shiri da mutum, idan ba ra'ayinmu ɗaya ba, idan ba ɓangarenmu ɗaya ba, idan ba fahimtarmu ɗaya ba, idan mun saba ma juna wasu wurare, akwai wata azazza, to duk abin da za ka zo da shi na gaskiya wani sai ya aibanta, sai ya kushe, dalili azazza, sai ya bi son zuciyarsa. To wannan bin son zuciya ne. Bin son zuciya in ya girmama ya taru ga jikin bawa, yana zama abin bauta, hatta kai mutum na bauta ma son zuciyarsa, kamar da Allah ta'ala ya ce, a fara'aita allazi a fara'aita allazi a fara'aita kai man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Baka gani ba, baka da labari wanda ya riƙe abin bautarsa san zuciya, Allah ya batar da shi akan ilimi, yana da sani, yana da ilimi, amma ya ɓace dalilin bin son zuciya. Ashe kenan bin son zuciya yana zama abin bauta. In mutum bai sanni ba, zai koma yana bin son zuciyarsa hatta kai ita yake bauta mawa. Daga ‘yan uwana, mu ji tsoron Allah, mu yaƙi miyagun cututtukan zukatanmu. Daga cikinsu darasin da malam yi mana yau, bin son zuciya. Bin son zuciyar nan shi ke damun mu, mu almajirai, shi ke damun wasu a cikin almajirai, shi ke damun al'umma, shi ke damun shugabanni, shi ke damun da yawa cikin al'umma, sai wa'anda Allah ya tsari. Mu yi ƙoƙari mu yi kanmu wato karatun ta natsu, mu yaƙi son zuciya. Gaba ta biyu, ta biyun ƙarshe, shine sababba, sababban da suke jawo bin son zuciya. Komi na da sababi. Daga cikin sababba da suke jawo bin son zuciya, zama da ma'abota son zuciya, ya zama abokan zamanka, Abokan huɗarka 'yan bin son zuciya ne. To waɗannan abokan za su koya ma bin son zuciya. Komin kake so kai gaskiya, za su kawar da kai. Komin kake so kai adalci, za su kawar da kai. Saboda mi? 'Yan bin son zuciya ne. Shi sa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tujalis wala tusahib illa mu'minan wala ya'kul da'amaka illa taqiya. Kada kai abuta da kowa sai mumini, kuma kada wanda ya ci abincinka sai mai jin tsoron Allah. Addini ya kula da abuta. Ka yi abuta da mutane na gari, ka ƙaurace ma abuta da mutanen da ba na gari ba. A wani hadisi ma'aikin Allah sallama yana cewa inna ma mathalu jalisu salih wa jalisu so ka hamil miski wa nafikil kir. Ka misali na yin abota da mutumin kirki da mutumin da ba mutumin kirki ba ne ba, kamar abuta ne da mai ɗaukar turare yana talla, da yin abuta da mai hura ziga-zigin makera. Ya ce fahamir miski, kaga shi mai ɗaukar turare yana talla, in kai abuta da shi, in ma an yi hudiyaka, ko dai ya baka kyauta, wa in ma an tabta a minhu, ko kuma ka saya daga hannunsa, wa in ma an taji da minhu ra'ihatan tayyiba, ko kuma ka jiyo ƙanshi mai daɗi. Ukun nan duk alheri ne. Idan kana abuta da mai tallar turare, dama mai halinsu dangwalawa, da ya zo wuri sai ga ya dangwalo, ya ɗan dangwalawa mutane. Alheri ne fa, kayan ƙanshi. Akwai mai saye, in ma kun saya, in ba ku saya ba, ya daddangwala kyauta. Alheri ne. Kinaya ce na in kana abuta da mutumin kirki zai dangwala ma ɗabi'u masu kyau. Haka nan mai tallar turare, in kuna tare za ka saya. Kinaya ce na in kana abuta da mutumin kirki za ka koyi halayen kirki. Sannan na uku, mai tallar turare kuma za ka iya jin ƙanshi a jikinsa, ko baka saya ba, ko bai dangwala ma ba, tunda kayan tallarsa na turare ne, ƙanshi ke tashi. Kinaya ce in kana abuta da mutumin kirki za ka dinga ganin ɗabi'u masu kyau, ba zai maka abin da mara kyawu ba ne. To wannan ke nuna mu dinga abuta da mutanen kirki. Sai ya ce amma wa amma na fi kulkir, amma mai hura ziga-zigin makera, in ma an yi hurika baka, ko dai ya ƙona ma kaya, wa in ma an taji da minhu ra'ihatan khabitha, ko kuma ka ji wari wari mara kyau. Shine idan kana zuwa inda ake hura ziga-zigin makera, ko ya tillo ma gawayi ko wuta ya ƙona ma sutura, ko kuma ya tada ma ƙura, tunda ƙarahuna ne ake ƙonawa, ka ji wari mara kyawu. Wannan annabi ya nuna mana in kana abuta da mutumin da ba na kirki ba ne, zai ɓata ma tarbiyya, ko kuma za ka ga miyagun ɗabi'u marasa kyawu. Da haka na cikin sabubban da ke jawo mana wato bin son zuciya, abuta da masu bin son zuciya. A gulguje na biyu, almusara'atu ila ma tashtahihi nafsu, ka zama mai gaggawa zuwa ga abin da ran kake so. Da abu ya zo ka ji ran kana son abin, sai ka yi marmaza ka bi ba tare da ka auna ba. To yana jawo bin son zuciya. Na uku, hubbu duniya war rukunu ilaiha, son duniya da karkata zuwa ga duniya. Duk mutum mai son duniya, duk mutum mai karkata ga abin duniya, sai ka same shi da bin son zuciya. Don ku lura, duk inda ake bin son zuciya al'amarin duniya ne. Ku lura, ai ba inda ake son zuciya wurin ibada. A ce ita ibada ai son zuciya kan addini, ai shi addinin ba son zuciya. In dai addinin za an kauce ma addini, kenan an bi duniya, an bi son duniya, a nan ne ake yin son zuciya. Ya zo hadisin Abu Dawuda da Tirmizi da waninsa, wanda ma'aikin Allah sallama yake cewa idza tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum bi adnabil baqar Wa taraktumul jihada fi sabilillah sallallahu alaikum dhulla hatta la yanzuhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Ma'aikin Allah ya ce idan kun dinga cinikin ina, ciniki bani yana jawo rarrabuwar kai, yana jawo jayayya a tsakanin al'umma. Mafi yawa rikicin da zaka ga malamai suna yi, da rikicin ƙungiyoyi, da rikici na kwamitoci, da rikici na al'umma daban-daban, mafi yawa son zuciya ne. Son zuciya shi ke kawo saɓani, son zuciya shi ke kawo rarrabuwar kai, shi ke kawo ja'in ja. Da za a yi gaskiya, a yi adalci, za a ga an haɗa kai wuri ɗaya, za a ga an zanna lafiya, an dunkule wuri guda tun da ba son zuciya. Jama'a, bari ba mu misali. Misali irin na masallaci. Masallatai nawa ne kan son zuciya aka tsige liman? Masallatai nawa ne kan son zuciya aka tsige ladani? Masallatai nawa ne kan son zuciya aka tsige malamin masallacin? Son zuciya ne aka biye mawa, aka tsige shi saboda bambancin ra'ayinsa da masu masallaci, bambancin ra'ayinsa da masu wuƙa da nama a wurin, sai a cinna mai wuta, a tsige shi sallah, a tsige shi ladani, ko a tsige shi kwamitin masallaci. Albarka ta sauko. Bari ba mu hadisin nan sai mu kwana akan shi. Na misali kan wannan, wani sahabi ne, Allah ta'ala ya ƙara mashi yarda. Hadisin shi ya zo cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya ɗora shi jagorancin wata tawaga, kuma ƙa'ida dama mafi yawan shugabanni suke jan sallah. Wannan limami duk sallah in zai ja mutanensa sai ya fatiha da sura da ƙulhuwan lahu. Duk raka'a fatiha, sura, ƙulhuwan lahu. Sai ma mu suka ce, kai liman, mu ko dai ka tsaya fatiha da sura kaɗai ko fatiha da ƙulhuwan lahu, amma mu ba za ka haɗa guda biyu ba. Sai wannan limami ya ce a'a, shi ba zai bari ba, yana son ƙulhuwan lahu, haka zai ci gaba da yi, sai dai in ya bar limancin. Jama'a, ku duba ku gani ma, ya bambanta da ra'ayinsu. Shikenan sai suka ga cewa abin da yake yi ba ra'ayinsu ba ne, amma in an ce ba zai ya bari sai dai a tsige shi daga wannan jan sallah. Sai suka duba suka ga ba wanda ya cancanta da jan wannan sallah sai shi kadai. Ya fi su iya sallah, ya fi su karatun Ƙur'ani, amma kuma ra'ayinsu ya bambanta. Haka suka aje son zuciya, suka bar limamin ya ci gaba da jan su sallah, aka zanna lahiya. Ba su biye ma son zuciya ba. Sai da aka dawo gida suka gaya wa manzan Allah ƙara, manzan Allah, wane wane da ka ba mu limami, kaji kaji yadda muka yi da shi. Sai manzan Allah ya ce ku tambaye shi wai me yasa yake karanta qul huwallahu. Da suka tambaye shi sai ya ce yana son wannan sura domin suffa Allah ce Ar-Rahman. Da aka dawo aka gaya wa manzan Allah, sai manzan Allah ya ce ku je ku gaya mashi sanda yake ma qul huwallahu ya shigar da shi aljanna. Kaga shi gaba ma ta kai shi. Su kuma mi sun yi adalci, ba su biye ma san zuciya ba. Yaya inda mutanenmu ne na yau, kwamiti za a kira mitin anjima a ce limamin nan kaza kaza a tsige mani shi, amma tun da ya cancanta su ba bin son zuciya. To jama'a, misali irin wannan yana nan birjik a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wurin kamanta adalci da riƙe gaskiya da ƙin bin son zuciya. Wannan shine abin da ake buƙata mu zama masu wannan ɗabi'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana dukkan cututtukan zuciya baki ɗaya. Wannan muguwar cuta ta bin son zuciya, Ubangiji Allah ya mana maganinta. Allah shi yaye mana wannan cuta, Allah ya yaye mana wannan cuta. Allah ya raba mu da hassada da ƙyashi da baƙin ciki da biye ma son zuciya. Allah ka ba mu ikon yin adalci da faɗin gaskiya Akan duk inda ya kamata a faɗi gaskiya. Abinda na faɗa daidai, Allah ta'ala ya sanya mu aiki da shi, na kuma kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Ina yi ma kowa fata alkhairi, ina ma wannan masallaci da liman da al'ummar sa baki ɗaya fata alkhairi. Wannan masallaci Allah ƙaro mai albarka. Al'ummar wannan wuri Allah ya biya maku dukkan bukatunku na alkhairi, dukkan damuwa Ubangiji Allah shi yaye maku. Yadda ake wannan karatu haka Allah ta'ala ya haɗa mu a gidan aljanna. Muna tare da ɗaya daga cikin iyayenmu a cikin jihar Katsina, Alhaji Kabir Muhammad Ali daga jihar Katsina, wanda da shi muka zo wannan gari na Abuja kuma muka kawo ziyara a wannan majalisi. Ɗaya ne cikin iyaye a jihar Katsina wanda suke bibiyar karatukan malamai, kuma suke halartar darasan malamai, kuma suke son malamai na addinin musulunci. Kuma wannan abu ne mai kyawu, muna ƙara jin daɗi ganin irin wa'annan iyaye suna tare da mu, ana mu'amala tare. Babu ko shakka duk lokacin da ɗa ko ƙani yake wani aiki na alkhairi kuma ya ga iyayensa suna tare da shi, babu ko shakka hakan na ƙara mai ƙarfi kuma yana faranta mashi rai. Allah ta'ala yana cewa wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Haka ake buƙata da iyaye da 'ya'ya da mata da mazajensu duk su bi hanyar Allah dindin mu shiga gidan aljanna. Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah gata malam, wannan shine abin da ya samu. Ai haƙuri da wannan ɗan guziri namu da wannan ɗan ta'aliki ɗan takaitacce. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da ya samu na kula da haɓako masana'antu na ƙasashen Afirka guda 54 da Allah ta'ala ya ɗora mashi wannan mukami don irin abin da aka gani ya yi na ƙoƙari a wancan fanni da ya riƙe na hukuma mai kula da wato hanyar sadarwa da kuma tattalin arziki a wannan ma'aikata da ya riƙe tsawon shekara 4, wanda kowa shaida ne irin abin da aka gani wannan bawan Allah ya yi, ya fitar da musulmi na duniya kunya. Duk shekarar duniya yana samun A ko mu ce excellent recommendation a ministry ɗinsa. Masana sun bayyana cewa duk shekara idan an ba da assessment na ministry a Najeriya yana zamowa na ɗaya akan duk abin da ake buƙata yayi. Kuma wannan shi ake buƙata duk lokacin da Allah ya ba almajiri malami wani mukami, maga ya riƙe wannan amana ya fidda mu kunya. Wallahi muna godiya, muna alfahari da shi, ya fitar da malamai kunya. Wannan mukami kuma da aka bashi yanzu, muna mai fatan alkhairi, muna mai addu'a yadda ya fita kunya a wa'ancan shekaru guda 4, wannan ma Ubangiji Allah ya sa ya fita kunya, Allah ya sa ya riƙe lafiya, ya gama lafiya, Allah ya sa ya zama sanadiyya na haɓako tattalin arziki na Afirka, ya zama sanadiyya a wannan aiki da ya samu. Muna mashi fatan alkhairi, Allah ya sanya albarka a cikin wannan mukami da ya bashi. Haka nan babban malami shugaba na ƙungiyar Izala na jihar Kano, Profesa Sheikh Abdullahi Sale Pakistani, da Allah ya bashi mukami na hukuma alhazai na ƙasa, ciyaman na Hakwan. Muna mai fata alkhairi da kuma addu'a yadda Allah ya ɗora shi wannan mukami jarabawa ce, Allah ya bashi ikon cin wannan jarabawa. Duk wani ƙalubale da fitina da ake ji ma tsoro, Ubangiji Allah ta'ala ya tsallakar da shi. Allah ya bashi ikon yi lafiya, ya tsallakar da shi lafiya. Allah ya sa ya fitar da al'umma kunya. Duk abin da ake jin tsoro ya faru da wanda ya faru ga wasu a yanzu da kuma da shi, kada Allah ya jarabce shi. Duk abin da ake fata na alkhairi, Ubangiji Allah ta'ala ya bashi cin nasara. Allah ya sanya wannan ya zama sanadiyya na gyaruwar kurakurai a hukumar alhazai, da samun gyare-gyare da saukar da adalci da barin bin son zuciya a cikin wannan hukuma da ake gani a wasu wurare daban-daban. Allah ya ba su ikon gyare-gyare da yin abin da ya kamata, ya ba da ikon samun dama na sassabto da tsadar aikin hajjin, ya yi sauƙi ga duk wanda Allah ya ba dama ya samu ya je ya sauke farali.
Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.